الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. يا musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a karatun wannan littafi mai albarka na ainihin Kitabu Tauhid, wanda shine darasinmu na biyar insha Allah ta'ala. Idan ba manta, muna cikin babu fadli tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub, babin da yake bayani kan falalar tauhidi da kuma irin abin da tauhidi yake karkare wa mutum na ainihin zunubai. Mun karanta nassoshi da dalilai na Qur'ani da sunna wanda malai ya gabatar a wannan babi. A yau za mu tashi insha Allah ta'ala inda malai yake cewa fihi masail, a cikin wannan babi din akwai masaloli. Al'ula, matsala ta farko, si'atu fadlillahi, yulwar falala ta Allah madaukakin sarki. A cikin abin da muka karanta na nassoshi cikin wannan babin ya nuna mana cewa falalar Allah madaukakin sarki tana da yulwa. Na daga cikin dalilan da ke tabbatar muna da haka na abin da muka karanta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gai waɗannan ababe guda biyar a cikin hadisin Ubada, sai Annabi ya ce adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai sanya mai wannan tauhidi din, zai shigar da shi aljanna ala ma kana min al'amali, akan duk abin da ya kasance da aiki. Ma'ana ko da an same shi da kurakurai, ko da an same shi da zunubai, to sai Allah ya saka shi a gidan aljanna, saboda bai ya zo da tauhidi lahiyayye wanda bai garwaye da shirka, bai garwaye da abin da ya rusa shi, da haka Allah zai sanya shi a cikin gidan aljanna. Wanda wannan ya nuna mai falalar yulwar Allah. Wannan akan ɗaya fassaran daga cikin fassarorin guda biyu da muka gani. Ko kuwa adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amali, Allah zai sanya shi a cikin gidan aljanna da gwargwadon aikin shi. الثانية, مسألة تبيو, كثرة ثواب التوحيد عند الله, yawan ladar tauhidi a wajen Allah madaukakin sarki. Wato yana daga cikin ababen da muka karanta a wannan babi wanda za mu fa'idanta da su daga cikin nassoshin da mala ya kawo, cewa tauhidi yana da falala mai yawa. Ta ina muka fahimci haka? A hadisin da mala ya kawo wanda yake cewa idan aka ɗora la ilaha illallah akan ɓangare ɗaya na sakedi, aka ɗora sammai da ƙasai akan ɗaya ɓangaren na sakedi, malat bihin da la ilaha illallah, la ilaha illallah za ta rinjaye su. Wannan ya nuna ladar kalmar tauhidi din tana da nauyi kenan, tana da yawa. Sannan ga hadisu sahibul bitaqa, hadisin wannan mutumin da zai zo ran tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kawo ma wannan mutumin da takarda 100 ba ɗai, 99, 80 da 19. Kowace takarda tsawonta yana karewa ne a ƙarshen ganinka, wanda a lahira babu abin da yake, babu duwatsu, babu tudu, ƙasa ko ina saitinta daidai wa daidai yake. To idan aka zo aka auna waɗannan takardun 100 ba ɗaya wanda na ayyukan shi ne miyagu, sai a zo da wata takarda ƙarama wadda kalmar shahada tana rubuta a ciki, sai a ɗora a kan sakeli, sai a ga kalmar shahada ta rinjaye su. To kaga wannan dalilan suna nuna cewa mai kalmatu shahada kalma ce mai nauyi wadda ladarta tana da yawa. الثالثة, مسألة uku, takfiruhu ma'a zalika lizunubi. Takfiruhu, karkare wadda tauhidi yake yi, ma'a zalika, tare da yawan ladar shi, lizunubi, ga zunubai. Mana bayan yana da yawan lada, to duk da haka wa takfiruhu ma'a zalika lizunub, yana sake karkare wa mutum zunubai. Mana ga yawan lada, ga kuma karkare ma mutum mai zunubai. Saboda me? Mala ya kawo hadisin da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, Allah yana cewa da ɗan adam zai zo mai bi qurabil ardi khataya, da abin da zai yi daidai alƙadari ko kusan cika ƙasa na ainihin zunubai, sai ya zo amma baya shirka.
Sai Allah ya ce la ataituka bi qurabiha maghfiratan, ni ma zan ka maka abin da ya girman ƙasa ko abin da zai cika ƙasa na me, na ainihin maghfira. Kaga Allah ya gafarta mai saboda li tauhidi, saboda tauhidin shi. Kenan wannan ya nuna cewa shi tauhidin yana me, yana karkare zunubai. الرابعة مسألة تهدو تفسير الآية التي في سورة الأنعام. Mun fahimci fassarar wannan aya da take cikin suratul an'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Mun fahimci fassarar ta yadda muka gane cewa zulmu ɗin nan da ya zo, zaluncin nan da ya zo a cikin wannan aya ana nufin shirka, kamar yadda bawan Allah nan nagari Luqman yake cewa inna shirka la zulmun azim, wanda wannan ya nuna cewa shirka ita ce zaluncin da ake nufi a nan. Kenan wannan ma yana daga cikin fa'idodin da muka fa'idantar su a wannan babi. Malai ce alkhamisa, mas'ala ta biyar, ta'ammulul khamsi lawati fi hadith Ubada. Lura shine at-ta'ammul, ko ya zamanto ta'ammul ko kuma ya zamanto malai yana maka umarni ne, yana kwadaitar da kai. Ta'ammal, ka lura da alkhamsan lawati fi hadith Ubada, waɗannan ababe guda biyar da suka zo a cikin me hadisin Ubada. In muka ce ta'ammal shine ka lura. Idan muka karanta shi da ta'ammulul khams allawati fi hadisi Ubada, lura da waɗannan, sai mun fassara shi cewa lura da waɗannan ababe guda biyar wanda suka zo a cikin hadisin Ubada, wanda na farko shine kalmar shahada guda biyu, sannan yadda da cewa Annabi Isa da Annabi Muhammad bayin Allah ne, yadda da cewa Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma kalmar Allah ce, kalma ce da ya jewa zuwa ga Maryam, kuma wani ruhi ne musamman daga Allah. Na huɗu, yadda da cewa akwai aljanna. Na biyar, yadda da cewa huta gaskiya ce. Ka lura da waɗannan ababen kamar yadda malai ya ce, wanda zaka ga waɗannan ababe suna da mahimmanci, kuma kowanne daga cikinsu yana da alaƙa da imani da kuma mai tauhidi. Malai ce as-sadisa, mas'ala ta shida, annaka cewa kai mai karatu da saurare, idza jama'ata bainahu, idan ka hada tsakanin shi wannan hadisi na Ubada wa baina hadisi Itban da kuma hadisin Itban wa hadisi Abi Sa'idin da kuma hadisin haka ne? La, a waɗansu nusa ɗin annaka idza jama'ata bainahu, idan ka hada tsakanin wannan hadisi na Ubada wa baina hadisi Itban da kuma hadisin Itban, ha, wa ma ba'dahu, da abin da ya zo bayan shi, bayan hadisin Itban kenan na hadisin Abu Sa'id al-Khudri da kuma hadisin Anas, tabayyana laka, wannan zai sa tabayyana gare ka cewa tabayyana laka, za ta bayyana gare ka, me zai bayyana gare ka? Ma'ana qauli la ilaha illallah, za ka fahimci menene ake nufi da kalmar shahada. Wa tabayyana laka, kuma zai bayyana gare ka khata'ul maghrurina, kuskuren rudaddu, kuskuren rudaddu. Ma'ana wannan zai nuna maka cewa kalmar shahada ma'anarta shine la ma'budu bi haqqin illa Allah, ba wanda ya cancanta bauta mai da gaskiya sai Allah shi kadai. Kenan sai ka kore ibadar duk wani wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba, ka tabbatar da ibadar ga Allah shi kadai. Wannan kuma zai sake nuna maka cewa kalmar shahada tana da sharuɗa, wanda a cikin hadisan ɗaya daga cikinsu wanda shine hadisin Itban ya kawo cewa mai yabtaghi bi zalika wajh Allah, sai ka faɗi ta da ikhlasi, sai ka faɗi ta da ikhlasi, kana mai neman fuskar Allah madaukakin sarki, kamar yadda ya zo a cikin ainihin hadisi din na Itban. Sannan wata bayyana laka khata'ul maghrurin, kuskuren rudaddu zai bayyana gare ka, kuskuren rudaddu zai bayyana gare ka. Su ne waɗanda mai suke tsammanin kalmar shahadar mutum tana iya unhwanar ka Ko da ko baka cika sharuɗanta ba, ko da ko kana shirka, shi ne sai ga mutum yana shirka, mushriki ne na gaske, amma kuma yana furta kalmar shahada, ka gan shi kuma yana sallah. Sai ka ji wani yana kallon irin wannan musulmi. Yanzu misali, mutumin da buka ne, dan bori na gaske, yana shirka, yana tsahi, amma kuma kaga wata kila shine ladanin unguwarsu. Bai fahimci cewa ba abin da yake na borin nan da shirka da tsahi ba su haɗuwa da sallah, ba su haɗuwa da kalmar shahada. Amma duk da haka ma za ga idan ya zo ba mamaki, in liman bai zo, mutane za su ce mai bismillah ya ba su sallah, mushriki ne. Ko misali irin masu bautar kaburburra, masu bautar shehin dai, kaga mutum yana sujada domin shehi, yana yanka domin kabarin shi, yana dawafin kabarin shi, yana makabarin sujada, yana ganin cewa shi wa musulmi ne, alhali ba da bambanci da Abu Jahal. Kenan kalmar shahada ba wai manufar kalmar shahada shine ka gaita kawai ga baki ba, baka san ma'anarta baka aiki da abin da take hukunta. A'a, ku duba, baban za yasa su Abu Jahal ba suka ƙi karɓan kalmar shahada, su Abu Lahab, saboda su sun san mecece ma'anarta. In ka ce la ilaha illallahu, to duk wani abu ba za ka sake bauta mai sai Allah. Sabanin mutanen mu a yau, mutum yana kalmar shahada amma yana shirka. Zai zo ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya gama gayin wannan ko ya huce ya je wajen boka ya shirka ya dawo. Bai san me ma'anar kalmar shahada ba. An fahimci wannan. Mala ya ce as-sabi'a, mas'ala ta bakwai, at-tanbihu, fadakarwa li shart alladhi fi hadith Itban, fadakarwar da ta zo mana cikin hadisi, cikin fadakarwar da ta zo mana game da sharadin nan da ya zo cikin hadisi Itban, shine yabtaghi bi zalika wajh Allah, yana mai neman huskar Allah, ya zama to kaga ita da ikhlasi, ba irin gayin munafikai ba wanda a baki ne suke fara, zuciyarsu ba su tabbata ba. To wannan ɗaya ne daga cikin sharuɗa guda bakwai ko guda takwas da waɗansu malamai ke cewa na kalmar shahada. Wanda wannan hadisi din ya nassanta waɗannan sharuɗan, ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda bakwai. To amma ba ana nuhin wannan sharaɗin shi kaɗai ne ba, a'a. Har yanzu kalmar shahada din tana da sauran, akwai waɗansu sauran sharuɗan da ke gare ta. Saboda dan kun lura cikin hadisin mai Allah, mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala la ilaha illallah, wanda ya faɗi kalmar shahada, ya faɗi la ilaha la fa inna Allah harrama 'ala an-nari man qala, Allah ya haramta akan wuta man qala, duk mutumin da yake la ilaha illallah yabtaji bi zalika wajh Allah. Man qala la ilaha illallah ay mustakmilan shurutaha, yana mai cika sharuɗan ta kenan. Wanda daga cikin su akwai yabtaji bi zalika wajh Allah. Malai ce as-samina, mas'ala ta takwas, kaunul anbiya, kasancewar annabawa yahtajuna, suna buƙatuwa littanbihi, zuwa ga faɗakar da su suma ala fadli la ilaha illallah. Kaga Annabi Musa kamar yadda zuwa cikin wannan hadisin, da falalar shi da girman shi da kimar shi da kasancewar shi ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, sai da aka yi mai tambihin wannan falalar. Idan ya zama annabawa ma ana musu tambihi, faɗakar da su game da falala ta kalmar shahada, kai min babu aula, kai ne kai cancanta haka. التاسعة مسألة ترى التنبيه فذكروا لرجحانها na rinjayen kalmar shahada bi jami'il makhluqat, cewa za ta iya rinjayar dukkan halittu gaba ɗaya. Sai malai ce ma'a anna kasiran, tare da cewa da dama man ya kula daga cikin mutanen da ke faɗar kalmar shahada ranar tashin kiyama ya khiffu mizanu, za ga sakilin shi yayi sako-sako. Ma'ana da za a ɗauki dukkan halittu a ɗora kan sakili, a ɗora kalmar shahada ta ɓangare ɗaya, kalmar shahada za ta rinjaye su. To shine malam sai yake cewa tare da haka fa, tare da cewa duk wannan girman da ke kalmar shahada da malam ya bayani, sai ya ce tare da cewa da yawa daga cikin mutanen da suke faɗar kalmar shahada ya hiffu mizanuhu, za ka isko mizanin shi kuma ya sako sako ranar tashin kiyama. Saboda mai albala'u minhu, bala'in daga shi mai faɗar ta ne, ba da kalmar shahada ba ne. Saboda akwai ya sa mata naƙasu da tawaya da khalalu, ya sa mata ababen da Ya yi ta afka ababen da suka yi ta me ake cewa suka yi ta taɓa kalmar shahada din. Al'ashira, mas'ala ta 10, malai ce annasu an nassanta muna ala anna al-aradina, cewa ƙasa sab'un, ƙasa guda bakwai ne, kasamawat, kamar yadda sammai suke. Qul man rabbus samawati sab'i, ka gaya musu wane ne ubangijin sammai guda bakwai. To haka ƙasa ma guda bakwai take. Sai dai ƙasa nassi guda ne ya zo a cikin Qur'an da yake nuna cewa guda bakwai ne. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi, sai ce mislahunna. Ƙasa ma kwatankwacin sama ce, guda bakwai ce ita ma. An fahimci wannan. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, anna lahunna ummaran, cewa lahunna ummaran, sammai guda bakwai akwai masu rayuwa a cikin su, wanda su ne wa asali su ne mala'iku. الثانية عشرة, مسألة 12, إثبات الصفات, تبتر da siffofi, khilafan lil ash'ariyya, sabanin asha'ira, wanda wata nuskar khilafan lil mu'attila, sabanin al mu'attila. Kalmar al mu'attila su wanda suke kore siffofi, kowa yana shiga a ciki a nan, duk mai kore siffofi, jahmiya, mu'tazila, kullabiyya, asha'ira da sauransu, duk suna shiga. Da aka ce kalmar mu'attila, ko da yake ta'tili din masu kore siffofi din mataki mataki ne. Akwai wanda suna kore sunaye, suna kore siffofi, kamar wa jahmiya. Akwai wanda su kore siffofi su tabbatar da sunaye busassu wanda ba su da siffa, wanda su ne mu'tazila. Akwai wanda su kore dukkan siffofi sai su bar kamar guda bakwai, kamar wa, kamar asha'ira. Akwai wanda Ahlus sunna, wanda su ne Ahlus sunna, suna tabbatar da duk sunan da Allah ya tabbatar wa kanshi ko annabi, su tabbatar da duk siffar da Allah ya tabbatar da ita ko annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu a nan muna da ɗaya daga cikin as-sifat az-zatiyya, siffofin Allah na zatin shi, yabtaji bi zalika wajha Allah. Kaga wannan akwai isbatu sifatil wajhi, akwai tabbatar wa Allah da siffa ta huska. Sai ma da ce khilafan lil ash'ariyya, sabanin ash'ariyya wanda ba su tabbatar da sifatul wajhi ga Allah madaukakin sarki. الثالثة عشرة, مسألة تقوم شاؤكو, أنك إذا عرفت حديث أنس، إذا كسر حديث أنس دي غباتا غريمو، عرفت أن قوله، wannan zai sa kasancewa maganar annabi da ya gani fi hadisi Itban, a cikin hadisin Itban, na cewa fa inna Allah, lalle Allah, harrama ala nari, ya haramta akan huta, man qala la ilaha illa Allah, duk wanda ya ga la ilaha illa Allah, yabtaghi bi zalika wajha Allah, yana mai neman huskar Allah da wannan, annahu, cewa abin da annabi yake nufi a cikin waɗannan maganganun shine tarku shirki, sai mutum ya bar shirka. Laisa qawluha bil lisan, ba wai ka ga ita da harshe kawai kana cewa la ilaha illallah amma baka bar shirka ba. Wannan shine abin da zaka samu idan ka hada tsakanin hadisin Itban kamar yadda Malik ya kawo da hadisin wato Anas ibn Malik radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Tayyib, bayan haka sai Malik ya ci gaba da cewa الرابع عشرة, مسألة تقوم شاهدو، مسألة تقوم شاهدو ko kuma kayan haka hadisi Itban din da hadisi Anas. Hadisi Anas shine mai qala Allah ta'ala ibn Adam law ataitani bi qurabil ardi khataya. To in ka hada wannan hadisi din da hadisin yabtaghi bi zalika wajha Allah, shine ana nufin mutum yana da tsantsar tauhidi ya bar shirka kenan. Shine malai ce wannan zai bayyana gare ka annahu tarku shirki wa laysa qawluha bil lisan, ba wai kawai ka faɗi da dalishi ba kawai banda ikhlasi. Arabi ashara, ta'ammulul jam'i, lura da mutum zaka yi da mai aljam'i, hadawar da aka yi baina kauni Isa, na tsakanin kasancewar annabi Isa wa Muhammadin da annabi Muhammad abdayillahi, dukkan su bi bayi ne na Allah wa rasulihi da manzanni, manzannin shi ne guda biyu. Ko kuma ya zamanto ta'ammal, malam umarni yake baka, yana neman a gare ka ta'ammal, ka lura da mai aljama'a, haɗin da aka yi tsakanin kasancewa annabi Isa da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dukkan su bayan Allah, dukkan su manzanni Allah ne. Wannan sai nuna cewa dukkan su ba alloli ne ake bauta ma. Su nasara sun yi guluwi, sun wuce gona da iri, har suka allantar da ne, Suka allantar da Annabi Isa. Haka wannan al'umma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu daga ai guluwi, a huce gona da iri game da lamarin shi har a kai shi a matsayin Allah. Shi yasa ce la tatruni kama atrat an-nasara al-masih ibn Maryam. طيب، الخامسة عشرة، مسألة تقوم شابير، معرفة اختصاص عيسى بكونه كلمة الله. Sanin keɓantuwar Annabi Isa shine ma'rifatu ikhtisasi, sanin keɓantuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam bi kaunihi kalimat Allah, na kasancewar shi kalma ce ta Allah. Ma'ana ta ɓangaren halittar shi ya sha bamban da Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi yana da mahaifiya, yana da mahaifi, sabanin wa Annabi Isa, wanda Annabi Isa an halicce shi ne ta hanyar uwa kadai banda uba, wanda wannan wata hikima ce ta Allah da ta sa haka. Shi yasa Maryam alaiha salam, lokacin da Jibril alaihi salatu wassalam ya zo wajen tana ce mata, qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Yace ni manzo ne daga Allah dan in zo in gaya miki in baki mai gulaman zakiya, cewa zaki samu ɗa wanda yake tsarkakakke. Kala ta ce anna yakunu li gulamun walam yansasni bashar. Yaya zan iya aihuwa in aihi ɗa alhali namiji bai kwanciya da ni ba? Sai ce qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin. Haka Allah ya faɗa zai yi, kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Wali naj'alahu ayatan linnas, dan ko mu sanya shi zamanto aya ce ga mutane. Allah ya ce wa rahmatan minna, da kuma rahama da gare mu, wa kana amran maqdiya. Wannan al'amari wanda Allah ya hukunta shi kenan. Sai Allah ya halicci Annabi Isa da mai kalmar, ya Allah ya halicci Annabi Isa da cewa mai kun fakana, sai kasance. Shi yasa lokacin da ya gama bayanin tarihin shi a cikin suratu Maryam din, sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Bai kasance ga Allah a ce Allah ya riƙe wani a matsayin ɗa ba. Mattakhadha Allah min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idza qada amran. Idan Allah ya halicci, idan Allah ya hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah yakan ce shi kasance, sai ya kasance. Wannan shine ma'anar wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, cewa Annabi Isa makhluqun, an halicce shi ne da maganar Allah da yake cewa mai kun fakana sai. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa kamar misalin Annabi Isa a wajen Allah kamar misalin Annabi Adam ne. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam da ƙasa, fa qala lahu kun, ya ce mai ya kasance, sai ya kasance. Haka Annabi Isa. Amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da irin wannan hanyar aka halicce shi ba ta cewa kun kawai, a'a, an halicce shi ta hanyar uwa da uba. Shi yasa malamai suka ce in ka dubi matakan halittar dan adam ko nau'ukan halittar dan adam kamar haka ne. Na farko Annabi Adam an yi shi ba uwa ba uba, an yi shi da ƙasa. Sannan aka zo aka halicci Hawwa wanda an ciro ne daga haƙarƙarin Annabi Adam. An fahimta. Sannan Annabi Isa alaihi salatu wasallam aka haife shi da uwa, aka halicce shi da uwa kawai banda uba. Sauran mutane Allah ya kaddara halittar su tana faruwa ne tsakanin mai mace da namiji. Da haka akwai abu mafi ban mamaki na halitta, halittar Annabi Adam ce ko halittar Hawwa. Wannan su ban mamaki sama da mai halittar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. As-sadisa ashara ma'rifatu kaunihi ruhan minhu, sanin cewa Annabi Isa ruhi ne daga Allah. Nan ba ana nufin ruhun minhu ai juz'un minhu, a ba ana nufin wani sashi ne na Allah ba, wani sashi ne na zatin Allah, la la la, wannan ba haka ake nufi ba. Ba na dai rai ne na musamman daga Allah. As-sabi'a ashara mas'ala ta 17, ma'rifatu fadl al-imani bil jannati wan nar, falalar da ke cikin imani da aljanna da kuma wuta. Don wannan yana daga cikin ababen da ke sa ka samu gidan aljanna, don ya ce adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal.
Har ya ce as-samina ashara, mas'ala ta 18, ma'rifatu qawlihi, mun fahimci me ake nufi da maganar annabi yake cewa ala ma kana min al-amali, muka yi cewa tana da fassarori guda biyu. As-sabi'a ashara, mas'ala ta 19, ma'rifatu anna al-mizana lahu kiffatan, sanin cewa ma'auni na ranar tashin kiyama lahu kiffatani, yana da bangaruwa guda biyu, wanda wannan kamar yadda ya tabbata ga Abdullahi bin Abbas cewa ma'auni na tashin kiyama sake yana da bangaruwa guda biyu. Shi sallace fa amma man saqulat mawazinuhu, wanda ayyukan shi na alkhairi shi suka yi jayi, fa ulai fa huwa fi 'ishatin radiya, fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk da yake a nan malamai sun dan yi wa malam, sun dan gitta malam cewa wannan sakelin da aka yi magana cikin wannan hadisi din bayan magana kan sakelin lahira ba ne. To amma in ka lura ai ko hadisin sahibul bitaqa yana nuna cewa an auna ma'aunin kun bangaruwa biyu gare shi, tun daga ɓangaren da aka aza waɗancan takardun 100 ba ɗaya da kuma wannan ma'auni da ɓangare ɗaya da aka ɗora wannan takardar ƙarama. التاسعة عشرة مسألة تقوم شاترة معرفة أن الميزان له كفتان. العشرون مسألة 20 معرفة ذكر الوجه، sanin ambaton huska. Wato yana daga cikin ababen da za mu fa'idanta wannan babin, an ambaci huska wadda ɗaya ce daga cikin siffofi na Allah Maɗaukakin sarki. Wanda suke kore cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da huska, me yasa suke korewa? Khawfan min at-tashbihi, jin tsoron su kamanta Allah da halittu. To sai mu ce ka kwantar da hankalinka. A lokacin da kaji Ahlus sunna suna cewa Allah yana da huska, suna faɗar haka ne saboda Allah da kanshi ya gai cikin Qur'ani, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kamar yadda Allah ya gai a cikin suratu Ar-Rahman, kamar yadda ya faɗa a cikin suratu Ar-Rahman. To asali ai Qur'ani balarabe ne, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Menene alwajhu a larabci? Shine huska. Tayyib, cewa a'a ba huska ake nihi ba, wannan rashin ladabi ne ga Allah. Kore ma Allah wannan siffa ta alwajhu huska rashin ladabi ne ga Allah. Saboda lokacin da Allah ya ce alwajhu huska, sai ka ce a ba huska yake nihi ba, wannan rashin ladabi ne ga Allah. Kenan Allah bai san kalmomin da zai aiki da su da suka dace da zatin shi, sai kai ne ka san wannan? Kai ne ke ƙoƙarin tsarkake Allah kenan? A wannan rashin ladabi ne. To sai ka ji mu ya ce, to ai muka ce huska mun kamanta shi da halittu, sai mu ce a'a a'a, zatin Allah da zatin halittu na ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Amsar kenan. To tun da zatin shi ka yadda yana da zati, kai ma a matsayinka na ɗan adam kana da zati, dabbobi suna da nasu zawata ɗin, kuma ka yadda waɗannan zatukan ba ɗaya ba ne, to kenan huskar ma ba ɗaya ba ce. Huskar Allah da huskar halittu ba ɗaya ba ce. Kamar yadda a cikin Ƙur'ani Allah ce laisa kamislihi shay'un, ba abin da yake kamar Allah. Sai Allah ce amma kuma huwa sami, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kun ga a wannan ayar Allah ya ce babu abin da yake kamar Allah. Haka ne? Haka ne. A ƙarshen ayar kuma sai ce wa huwa as-sami'ul basir, Allah shine mai ji ma shine mai gani. Tayyib, a cikin halittu babu masu ji, akwai masu ji. A cikin halittu babu masu gani, akwai masu gani. Allah ya kamanta kanshi da halittu kenan? A'a. Saboda jin Allah daban, ji ne na Ubangiji wanda yake kamili.
Gani ne na ubangijin da yake kamili, ba ɗaya yake da jinmu ko ganinmu ba. Ai hatta a cikin halittu, yanzu huskarka da huskar biri da huskar damo da huskar kyashi ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Sannan asuli duk mutumin da kaga yake so a kore ma Allah siffofin shi, to abin nan da yake gudu wanda dan sanadiyar wannan ne yake kore siffofin, to sai da ya afka ma wannan abin takwana sannan ya kore ma Allah siffa. Me mutum yake gudu dan shi ce kada ce Allah yana da huska? Shi ne yana jin tsoro a ce ya kamanta Allah da halittu. To kaga ai ba abin da yasa ka kyamaci a ce Allah yana da huska sai dan cikin kwakwalwarka ta kwatanta maka cewa inda aka ce huska to ta halittu ce, da haka sai ka kwatanta a cikin kwakwalwarka huskar Allah da huskar halittu ta kwana, sannan sai kaga kenan ba su dace ba, da haka sai ka kore huskar ta Allah. Shi da abin da ya faru gare ka. Da haka kullu mu'attilin mumassilin, kamar yadda malamai ke cewa, duk mai kore siffofi sai ka isko shi mai kwatanta Allah ne da halittun shi, dan sai ya gama kwatanta Allah da siffofin shi da halittun shi takwana sannan yake kore siffar. Sannan yanzu da Allah idan ka zo ranar tashin kiyama, Allah ya ce maka na ce ina da alwajuhu, ka kore, ka ce ba ni da. Wace hujja zaka ba Allah? Amma idan ka zo ka ce, idan ka zo lahira Allah ya ce maka dan mi ka siffanta ni da alwajuhu cewa ina da huska? Sai Allah, a littafin ka na karanta ka ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kana da hujja ko ba kana? Kana da hujja. Ala kulli hal wannan babi ne mai faɗi, babi na al-asma was sifat, babi ne wanda yan bid'a da yawa sun bata ce, kai kusan ma ba dan bid'a da bai bace a wannan babin ba. Illa man rahima rabbuk. Kuma wannan shine ƙarshen wannan babi. Insha Allah ta'ala darasi mai zuwa sai mu tashi a babi na gaba, wallahu a'lam.